An ce yi abin da ya sawaka, yan atamfa ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu, ga kuma 4,000 ko 5 sadaki. Dan Allah dan Annabi, da ta yi ma abu kaɗan koro ta za ka yi ta tafi gidan ubanta, saboda ka san ko da bara ka haɗa wata 4,000 ka auri wata.
Ta yi koyi da ka gaji korata.
Ba ma irin bazawara ka ce ai bazawara ce, yanzu ka samu ɗan atamfa guda uku. Eh, da 5,000 ɗinka da kwanan goro ya isa. To da kwanan goron da sadakin da atamfofin duka sai ka ji ba su yi 20,000 ba.
Ƙware kuma an ba shi mata.
Yawan sakin aure ƙur'ani ne ba mu sani ba kawai, shine matsalar mu. Amma ka yarce gumi da ƙyar, dangin ka ma su sha da ƙyar su aure ta, ka aure ta su taimaka ma, a samu wata 3 ka zo ka fara ce da tsohuwa, to ni fa tsohuwa yarinya nan ba ta da halin kirki, za ta yi za ka ce kaza kaza ka. Dan Lami ma ka duba wahalar da ya, Musa duba wahalar da ya.
Ato.
In ka sake ta ina muka ga abin da za mu yi maka aure? Su za su fare maka faɗa, dole ka gyara. Ka auro ta a 20,000 ko 25,000.
Baka nemi taimakon kowa ba malam.
Ba shi yasa zawarawan dole a tara su su dubu kaza a riƙa aurar da su kamar awaki ba. Matsala ce kawai ta babu sanin saitin addini. Yanzu wannan auren kai ka ce da Musa bai aure mai tsada ba shekara 8, cire mun biyun. Kuma yanzu an yi kiyasin in dai zan adalci ko kuma dai zan kamanta, in baka 1,000 ka tafi da dabbobi ka je ka dawo a yini. Yawwa, yan boko, 2,800,000. To Allah ya sa kana da imani kai mai zakalkalewa, a ce ka ba wata sadaki haka. Ai ta aka mi koyi da annabawan. Kama kaji dogo yan kan ma bai bayar ba, shi mai jan bakin ma yan kan. An ɗauki addini ne wasa kawai. Duk wannan karuwanci da zawarci da wace tsiya da ake yi, wallahi ba a auren ka'ida ne kawai. Ka yi auren ta ka'ida mana ka sha wuya, dangin ka su sha wuya, ganin shekara 2 ka sako ta. Amma saboda dabbanci irin na ɗan adam, ka kashe sadaki, ya ce to sadaki 15,000, ga rabin buhun goro, ga alewa, ga cingan, duka ba su fi 3,000 ba, an ɗaura aure. Ka zo ka ɗauko DJ kuma ka ba mai DJ 50,000, ko an kama gurin shegantaka ka ba da 100,000. Amma auren gaba ɗaya ba a kashe 100,000 ba, amma ranar baɗala kuma an kama gurin 100,000 an kashe. Ya Allah ne ba ku zauna lafiya ba, dole a samu zawara ba da mazinata da karuwai. Kuma za ka ce mu wannan dattijan bai da adalci ne sa kiwon shekara 8? Allah ne fa ke baka labarin, ba wani ne ya ɗauko daga jarida ke baka labarin ba. Kala ya ce zalika baini wa baina, wannan alƙawarin.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
To malam na bayan gida da yana da hangen nesa, ba cewa zai kada a yi auren yarinya ya ta shekara 18 ba, cewa zai a ba da sadaki miliyan 1. Malam na bayan gida da haka ya kamata ya faɗa. To ba sai ti ai kuma. Wa ma uridu ana shuka alaika, ko na saki layi ne. Kala zalika, duk kai ka ruɗa ni ma, ai ni ma auren ne nake so in yi kuma kana abin nan. Kala zalika baini wa bainaka. Kuma ni ma ba miliyan 1 a ƙasa, kuma ga shau na fasara ayar daidai, in kai 20,000 a ce kai ka fasara. Aka ga samu matsala. Kala zalika baini wa bainaka ko? Yace to wancan fa alƙawari ne tsakanina da kai, ayyamal ajalaini, har yanzu fa dattijan nan bai hakura ba. Yace kowanne daga cikin lokutan nan biyu, ko 8 ko 10, qabaitu. Anan Musa ne ko? Anan Musa ne ya ce to ba matsala, wannan lokuta guda biyu duk wanda ka ga na ce zan yi, Musa ne. Fala udwana alayya, babu zalunci gare ni, ni na ga zan iya. Wallahu alama na qulu wakilu, Allah shine mai wakiltan mu akan abin da muke faɗa. Kaji an sa Allah shine shaida. Maimakon ka kawo danginka wajen uwa wajen uba shaida, kaji Allah ya ce to shine shaida. Lokacin da lokaci ya shiga ya cika, sadaki ya tabbata, to Allah ya shaida an yi haka.
Lalle.
Me ya kamata a yi? Daura aure ko? To irin naka za a yi ko irin na musulunci? Bari ka ji abin da Qur'ani ya faɗa.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Maimakon a ce ma to yanzu an zo biki ana fati, Musa, kawayen amarya sun zo, duk wannan naka ne na can, ba shi Allah ke magana ba. Ya ce falan ma ba Musa ajala, kaji sai da ya kammala. Lokacin da Musa ya kammala lokacin nan da aka yi na alkawari, sai aka ce wasara bi ahli. Ina ruwan Allah ya baka labarin ranar biki? Ba ruwan Allah da wannan ai. Ya ce ya tafi da iyalinsa.
Kawai.
Anasa min janibi tsori, yana tafiya kuto. Wannan akwai karatu jama'a nan gurin. Wai aminci ke sawa ka je baƙon gari? Da Allah tsohon nan ya tambayi wane ne babanka a garin da ka baro? Ba ɗabi'arsa. Kuma wannan zamanin fa an yi shi a Najeriya kamun azzalumai su shiga rigar rashin mutunci su watsa mutuncin almajirai. Gardi ne zai je gari ya sauka yana karatun allansa, a dinga fama da shi ana cewa an bashi sadakar wance. Ko garin da ko jihar sama a tambaya. Me yasa? Saboda ya alakanta da littafin gaskiya, littafin adalci, ba a mai zaton zalunci. To yanzu ko ba wanda ake hura wutar sai mai rungumar Qur'anin. In ka ji an ce yan ta'adda, sai a ce almajirai ne. Za ka ga ta'adda, ba dai Allah na nan ba. Za ka ga ta'addanci, ai Allah na nan baya bacci. Mu ba mu ce ba ma lallashi, ba mu ce kada ku ce almajirai ne yan ta'adda ba, amma wallahi duk wanda ya wasa yana taɓa littafin Allah zai ga wasan da ba zai iya tsallake shi ba wallahi. Wannan ka'ida Allah ce kawai. Kuma dama duk duniya ba wanda ake wulakanci da sharri irin littafin Allah da wanda ya rabu littafin Allah. Ba ga suna a gari ba, su ce wani Allah ne, su ce kai ma Allah ne, su zagi Allah, su ce Allah ya kasa, su ce ga wani can a rana za ta faɗa, kuma duk ƙarya ce ba aka rena maka hankali. Duk waɗannan ba su jawo bala'i ba sai mai karanta Alƙur'ani. To mu babu wani ɗan adam da zai ce ya fi ƙarfin hukuma, ƙarya yake yi, amma duk hukumar duniya kuma Allah ya fi ƙarfinta. Idan kuna so ku ci duniya ku da tsinke, ku yi mulkin ku, amma ku kiyayi Alƙur'ani. Ba dan kuma mu muke tsoron mu kuɓuta ba, mun san ko da kun sa ido a kanmu, kun yi abin da za ku yi a kanmu, ƙarshen bala'in ku ne in ba mu a duniya mu mutu, dole ku ba mu, ba za ku je kabari ku yi mana azaba ba ko? To Allah kuma shi baya mutuwa. Kuma ya ce in dai aka taɓa masa littafi sai dai jinkiri, cewa wa in ma nuriyannaka ba'dhal ladzina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina mai marji'uhum. Allah ya ce ka ƙyale mu kawai, ko mu nuna ma da idan mu yadda za mu yi wani tsirara, kuma ko bayan ka mutu Allah ya ce ba za mu babbashi ba, na bayan ka sai sun gani. Wasu kai kaga ɗaya, nawa muka gani? Saboda haka in Allah ya mallaka maka wata ‘yar dama, ci duniyarka, ka bar wa Allah littafin. Shi ba littafin nan cayi ba dole. Idan aka ce maka Allah ya ce kai kaza, kaga ba za ka yi ba, la ikraha fi dini. Akwai ran da zaka je ka tadda Allah wanda ya ce zai yi, da lafiyar ka zai ko da jikinka zai yi? Ba da lafiyar ka zai ba fa, da jikinsa zai yi. Amma duk wanda ya shigo da wani abu na ta'addanci ta da hankalin wani, wannan kan Qur'ani dama yana Allah wadai da shi, ba bayan Qur'ani yake ba. Amma karatun Qur'ani shine ta'addanci. Tunda Allah ya duniya, tunda Allah ya duniya, dan adam ya zo doron ƙasa yake bara. Ga ƴan uwan Annabi Yusuf bara suka tafi wani garin. Ba bara ba ce? Cewa suka yi ba wata saddaq alaina, ba shine labarin ba? In zan baka in ce zo gashi, in ba zan baka ba in ce yi gaba, yi haƙuri. Ai babu wani zamani da aka yi wa fi amwalihim haqqun lisa'ili. Bara ce ta'addanci. Dan Allah ya kamata mutumin da yake son ya gama lafiya da Allah bai tafi dazukan nan ya je ya yi maganin abin da ke faruwa a cikin dazukan ba, sai ya zo ana bin almajirai da kai da yunifom kana kama almajirai. Anya za ka gama lafiya? Anya za ka gama lafiya? Akwai wasu fa almajiran ga su can a daji fa da ba suna ta bara fa, kuma dole ka ba su fa. Su kuma na gari ba cewa suka yi dole ba fa. Da kun gama gama mana da na dajin nan masu bara, sai ku dawo na garin ma ku gama da su. Wannan jama'a ba tsari ba ne, wannan jama'a wanda ya shafi imani da neman gama lafiya da Allah. Duk duniya wanda ka gani yana bara ba haka yake so ba. Da Allah gwamnati ta taimaka mana, ta taimaka dan Allah duk wata ta kamo buhun shinkafa 20 ka gani a nan gidan. Ko kwanukan ma ba zan bari yara su ajiye a gurin, kwanan ma ba za su ajiye a gurin ba. Duk wata buhu 20 ya isa. To amma tun da kake a duniya baka taba ɗaukar kwano biyu ka kai wata makarantar ba, kuma wannan makarantar a aljihunka baka taba ɗaukar ₦100 ka bayar ba, ina ruwanka? Inda kake ma ka fi ƙarfin su je su yi bara a gurinka. Wanda suke bara a gurinsu talakawa ne, ƴan uwanmu suke bara a wurinsu. Ka ƙyale kai ko unguwar talakawa ma wani baya zuwa. Wannan wani irin tashin hankali ne. Ai ɗan Najeriya in ka samu mutum 100 na imani 99 in ka tambaye meye matsalar ka a Najeriya, wallahi ba zai ce bara ba.
Almajiran daji zai ce, shine babban matsalarsa. Babu wani da yake son kaskanci ya bara. Baran nan ba aya bace, ba hadisi ba ne, rayuwa ce kawai an kuntata. Idan uban yaro yana da aikin yi, gwamnati ta dafa masa, ya za a ɗau ɗana tafi yana bara? Ba haka na so ba, amma a yi abin bisa ilimi da adalci a cikin lamarin. Makarantun boko suna da bajet ɗinsu aiko? To a yi mana bajet ɗin a ganin an ƙara ganin wani yana bara. Makarantun boko 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi. Mu ma makarantun Allah 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi. Kuma kai ka sani a constitution muna da haƙƙi, ka sani a ƙur'anin ma muna da haƙƙi. Ba ma goyon bara ko kaɗan. Bala'i ne da rashin yadda za a yi kawai yake sa kowane mutum ya bara. Amma ku taimaka mana. Da na ce ma ku taimaka ɗin bara ne, ƙungiyoyi nawa ne suke zuwa su yi bara? Ba nan na gaya muku ba, Suleja, na ce wani gwamna an cika mai ofis da takardu. Ƙungiyoyi masu cewa za su yi masallaci, masu cewa za su yi makaranta, har yake cewa su irin mutanen da ake cewa ƙur'aniya ne, ko takardar su ɗaya bai gani ba, suna riƙe kansu. Ba yadda za a yi ka zo ka taimaki mutum a ce ya ci ya ƙoshi, ga ɗan abin da zai juya ya yi, kuma ya tafi ya bara. A wannan kuma gaskiya ina. Shi yasa magana ta gaskiya, tsarin nan ku riƙa cizawa kuna hurawa. Shi fa littafin nan babu wani wanda ya faɗa da shi ya ci riba tun daga sanda Allah ya saukar da annabawa na farko har zuwa na ƙarshen su.
Gaskiya.
Kuma wallahi, wallahi, Allah yana wa'azi a zahiri kana gani. Akwai mutanen da sun mana zalunci, sun mana wulaƙanci, sun mana izgilanci da ƴan uwanmu zaune gari banza, amma mun ga wanda suka wulaƙanta ya fi a ƙirga, da wanda yake jin ya ɗan taɓa riƙe wani abu. Masallaci ba gidan karuwai ba, masallaci. Masallaci aka turo jami'an tsaro suka zo kwanan su biyu suna gadi. Masallaci ne ba gidan karuwai ba. A kusa da mu fa ba baɗala da ba a yi, amma ba saboda me? Wannan sun yi rijista daga sama. Mu da muke da rijista daga Alƙur'ani. Daga Alƙur'ani ba muke da rijista cewa a gina masallaci. Ba fa daga wani guri ba fa. Cewa fa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. To yanzu da Allah ya tashi, ai akwai waɗanda ko da ba ku ji ba, ƙila wasu dai sun ji. Da Allah ya tashi an turo an tara masallaci, kada a je a yi taro a tara taro da kwabo a gina masallaci. Shi ma sai aka tara masa jami'an tsaro suka zo suka fitar da shi. Kuma kila kai sai ka kwana a kanan lafiya, shi kuma ba zai kwana kanan ba. Wannan wa'azi ne gare ka, gare ni wallahi.